بسم الله الرحمن الرحيم. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 8 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 16 ga watan tara na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cikin wannan sauka da muka ɗauko muna cikin Suratul An'am, tun daga aya ta 30. Idan masu bin mu cikin wannan halka, wannan zawiya, wannan jilsa ba su manta ba, mun tattauna akan aya wacce take magana akan aljanu waɗanda suka hallakar da mutane da kuma mutane waɗanda suka hallaka don hidimtawa aljanu. Allah zai musu tsaye a ranar alkiyama ya ƙurista su. Wannan mun tattauna akan wannan aya. Daga nan aya ta 31 take magana cewa wannan ƙuristawa da aka yi wa kangararrun aljanu da kangararrun mutane, da kowannensu ya ji daɗin kowanne, kowanne ya ɓatar da kowanne, sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗar sunnarsa cewa daman haka lamari yake, Ubangiji baya hallakar da kowace alƙarya, ma'ana kowaɗanne mutane. Shi Allah sunnarsa, tunda ya ce wa makon mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan, ba mu kasance muna yin azaba ba har sai mun aiko ma'aika. Sunnar Allah duk abin da zai yi yakan kawo alamomi. Idan abu kaza ya zo, kaza yakan auku. A turo wa al'umma manzo mai kira zuwa ga Allah, haza halalun wa haza haramun. Wanda Allah ya masa mawafaka ya bi waɗannan manzanni to ya bi Allah, wanda kuma Allah ya yi nufin ya ɓadda shi a azaliya to sai ga ya sami wato budawa, ma'ana ya yi ja'in ja da waɗannan ma'aika. To sunnar Allah dai kullum ba ta canzawa, kamar yadda ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tawila. Haka lamarin sunnar Allah yake. Sannan a cikin aya ta 32 Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dukkanin mutane kowa akwai matsayinsa, shine wali kullin darajatun mimma amilu, kowaɗanne suna da matsayi, suna da darajoji akan abubuwan da suke aikatawa. Wato shine Maulana Shehu Islam ya kasa al'umma gida biyar: jagorancin duniya da zaman lafiyar duniya da ci gaban duniya yana hannun wasu jagorori kala biyar. Akwai malamai a ciki, akwai masu kuɗi a ciki, akwai masu gudun duniya a ciki, akwai mayaka a ciki, akwai masu mulki. Waɗannan mutane biyar su ne gyaruwar duniya take daga gyaruwarsu, lalacewar duniya take daga lalacewarsu. Haka Allah yake tafiyar da lamarinsa. Shehul Islam ya fara da jawabi, ya ja hankali akan cewa malami bata kamata a same shi mai masifar kwaɗayi ba na abin duniya. Ya kamata duk abin da zai yi, ya yi al'amarinsa don Allah, ikhlasan liwajhillahi. Kada ya zamana malami a ga dukkan harakatu nasa gurin masu kuɗi don kwaɗayi ko gurin masu mulki, ba ruwansa da almajirai talakawa da makamancin wannan. Wadda wannan a wannan zamani babbar musiba ce wadda muke cikinta, Allah ya kare mu. Kaga malamin da zai nuna cewar shi na Allah ne, amma al'amarinsa gaba ɗaya kallonsa da tunaninsa kawai akwai akwai yake yi.
In wata harka ce aka ɗora shi ne jagoranci, sai masu akwai, sai inda zai samu wani abu sannan yake kara kaina, yake rawar jiki. Amma idan ya zamana ko mutuwa ce, ko suna ne, ko ɗaurin aure ne, ko wani taro ne na addini, idan ya kyalla ido ya ga cewar wannan abin na yaku bayi ne, sai ya kafa kansa uzuri na babu gaira babu dalili. Amma da ya kyalla ido inda zai shuhura ne, inda zai suna ne, inda zai samu abun duniya ne, inda za a tara masa jama'a ne, to nan zai dinga kara kaina ina kwaɗayin sai ya je wannan abu. Wannan a irin wannan zamani mu a ya fahimta mu ƙwarai da gaske babbar musiba ce, sai dai Allah ya kare mu. Shehul Islam ya yi jan hankali akan wannan, mun maimaita muke. Sannan ya magana akan su mawadata kada su zama masu ha'inci a cikin kasuwancinsu, kada ya zamana mai sayar da kaya ya zamana zai je a yi masa kaya mara kyakkyawan quality, ko ya zo yana ainihin wato almundahana, wato algus a cikin lamari. Shehul Islam ya ja hankali akan wannan. Sannan masu gudun duniya idan ya zamana sun zama masu wato sa rai a cikin jin daɗin rayuwa kawai, to kaga abu ya lalace. Sannan ya maganan mayaka idan ya zama na riya suke, to babu yadda za a samu nasara akan wato abokan gabansu. Sannan ya ja hankali akan masu jagoranci, shugabanni. Idan shugabanni suka zama azzalumai, to babu inda raunanan dai zai kai kara. Daman dai ai shi wanda ba shi da komai in an cuce shi nake gurin hukuma yake kaiwa, to sai zama ita hukuma ta zama azzaluma. To kaga kenan ashe waɗannan abubuwa guda biyar idan sun gyaru, to lalle duniya za ta yi kyau. Idan suka ɓaci, to duniya ta riga ta ɓaci. Kyau Islam ya fara akan malamai, shi sa muka fara kawo maganar malamai ɗin. Wato yana da kyau wato kullum ya zama al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususi sababi. To mun tattauna akan wannan. Daga nan aya ta 36, Allah tabaraka wa ta'ala da yake sunnar alqur'ani a ciza a hura ne. Duk lokacin da aka kawo ayoyin azaba azaba, to ba za a ƙyale ba sai a kawo ayoyin rahama. Kuma duk lokacin da aka kawo ayoyin rahama rahama rahama, to ba za a rufe ba sai a kawo ayoyin azaba, dan kada mutum ya sakankanci. Ya fi so mutum ya rayu baina khawfin wa raja'in, tsakanin sa rai da kuma wato jin tsoron Allah, wato sulukan waje zaban kenan. Sai Allah ya ce wa rabbukal ghaniyyu, ubangijinka mawadaci ne, ma'abocin wadata ne kuma ma'abocin rahama. Ganiyu, ubangijinka mawadaci ne ya Rasulullah, zun rahama kuma ma'abocin rahama ne. Da ya kirawo halitta gaba ɗaya, sai idan sun kangare ya ce su yi aiki sun ce ba za su yi ba, ya ce su ba da zakka sun ce ba za su ba ba, su ba da sadaka ba su ba ba. Sai Allah ya ce in ya sha yuzhibukum, in Allah ya so ma sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, wa yastakhal min ba'dikum ma sha'u, ya kawo wani abu, wasu halittun ma ba ma ku ba, ko ya kawo su mutane ɗin irin ba ku ba. A nan Shehul Islam ya fara da cewa duk lokacin da ka ɗauki shekara 50 baya, za ka samu akasarin mutanen da suke yanzu a doron duniya ba waɗancan na shekara 50 da suka wuce ba ne. Kuma nan da shekara 50 masu zuwa za ka samu akasarin waɗanda suke doron ƙasa a yanzu ba su ba ne. Shi ne ma muka ba mutum wata wato mubalaga cewa ɗauki shekara 100 ma alaga wata mala. In ka ɗauki shekara 100 zai wahala wanda yake raye a yanzu ko wanda aka haifa yau zai wahala ka zo ka same shi in duniyar tana nan ma. Za ka samu an canja su, an tafiyar da su. To Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa halitta irin wannan. Kuma wani mura'ati ne na kallon halin ɗan adam. Duk lokacin da ɗan adam yana ganin shine ya isa, shine mai yi, shine mai hanawa, sai da shi za a yi ko shi da shi za a fasa, to sai ya ma bore. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala irin nan zaka je na cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Zaka ji Allah yana cewa ya ku mutane, ku talakawa ne, Allah shine mawadaci. In ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya zo da wata halitta sabuwa. Wannan ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah ba. Saboda ɗan adam duk lokacin da ya zama na ka kankance da shi, ka dogara da shi, to wani lokaci zai ma jakin maginiya, sai ka saki jiki kawai ya ce ba zai zo ba, ko ba shi da lafiya ko ga wani uzuri. To kullum Allah yana gaya ma halitta irin wannan. Kuma kai ma ka dogara ga Allah a cikin rayuwa, ka dogara da Allah, ka ci gaba da nema. Ma'ana in an yi ma gwari-gwari ka dogara da kanka, ka tsaya da kafarka. Ana da buƙatar al'umma su dinga samun damar tsayawa da kafarsu wajen sana'o'insu, wajen nemansu, wajen ƙungiyoyinsu, wajen makarantunsu, wajen zawiyoyinsu, wajen aiki a unguwance. Community kenan, aikin al'umma. A haɗa kai a samu tsayawa da ƙafa. Duk al'ummar da bata tsaya da ƙafa ta ba, to tana da sauran gyara. Duk al'ummar da bata da haɗin kai ta ce ta dogara da wasu, to tana da sauran gyara. Duk ƙasar da za a ce abinci kawo mata za a yi, ƙere-ƙere kawo mata za a yi, Kayan ma yaƙin sowa za ku yi, sai wanda aka dama za a baku. To har yanzu dai akwai sauran gyara. Duk Alkur'ani ne mana ishara irin wannan. To Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa halitta irin wannan. To shine inda shi malam ya ja, ita ce aya ta 34, cewa inna ma tu'aduna la'atin, inna ma tu'aduna la'atin. Lalle abin da ake alkawarta muku ɗin nan cewa za fa ai tashin alkiyama, alkiyama tashin ta gaskiya ne, za ta zo. Li anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Tashin alkiyama mai zuwa ne, babu kokonto, babu shakka a ciki, kuma Allah zai tashi duk waɗanda suke cikin kabarruka. Kai, Allah zai tashi ma duk wanda ya mutu. Shi duk wanda ya mutu Allah sai ya tashe shi. Eh, shine abin da a wannan aya take nuna, magana tashin alkiyama. Inna ma tu'aduna la'atin, haƙiƙa abubuwan da ake alƙawarta muku ɗin nan na tashin alkiyama mai zuwa ne. Shehul Islam ya ce haza dalilun ala anna sa'ata atiya, wannan hujja ce a bisa cewa tashin alkiyama mai zuwa ne, la raiba fiha, babu kokonto a ciki. Wa ma antum bi mu'jizin, ku ba masu gagara ba ne. Wato a nuna dan adam kai baka isa komai ba fa. Eh, dan adam ba a nuna masa ya isa, nuna masa bai isa komai ba. Daga nudu ba aka yi shi, daga ɗugon mani ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma kashi da rabta da jiki, a kawo shi. In an so a raya shi, in an so a tafiyar da shi. Shi dan adam ba kowa ba ne. Wa ma antum bi mu'jizina, ku ba masu gujewa Allah ba ne. Fa'itina azabina, ku ba masu gujewa azabar mu ba ne.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan faɗi na manzan Allah da Allah ya ce faɗa, annabi ne yake gaya al'ummarsa da kuma dukkanin wanda yake kan gwadabe na sayyidina Rasulullahi. Shi ma in dai ya tabbata akan abin da yake ya fahimtarsa gaskiya yake kai, ko da wasu mutane sun karyata shi, sun kafirta shi, sun shirkantar da shi, sun bid'antar da shi, sun mai da shi abun zolaya, abun isgilanci, abun dariya, to tsaya akan gaskiyarka, ala gafata malam. Kai Shehul Islam yana faɗa wata huɗuba ta yana cewa wanda ya kafirta ku ko ya shirkantar da ku ko ya bid'antar da ku, wa inda lamamati tu'rifu tarakhat, sai an mutu ake sanin me aka bari. Eh, mutum sai ya mutu ake sanin nawa ya bari, riguna nawa ya bari, gidaje nawa ya bari, motoci nawa ya bari, kamfano nawa ya bari, nawa ya bari a cikin akawun ɗinsa. Amma yana raye, wala Allah ma ba shi da ko kwabo ma, kawai shirin ba shi ba ne, ba za a gane ba. Wani kuma za a gan shi kaman talaka, nan ko ya tara gidaje da yawa da wasu abubuwa na kadarori. Wa inda mamati tu'rifu tarakat, wato sai an mutu mata wal aqibatul muttaqin ita ce ma'anar. To shine wannan aya abin da take nuni kenan. Duk lokacin da ka fahimci hanyar ka ta bin Allah da manzon Allah, ka gamsu, kuma an yi abubuwa na alamomi, na ayoyi, na ibra. Kamar yanzu abin da muke faɗa kusan wasu lokuta cewa mutanenmu masu yawan istighfari, masu yawan salatin annabi, masu yawan hailala, a binne su a makabarta, amma shekara da shekaru in gyara ya zo za a gyaran makabarta, sai ga an tuno su lafiya lafiya kamar rannan aka binne su. Wannan alama ce ta cewa aikin su karɓaɓɓe ne. Wannan alama ce ta cewa aikin su karɓaɓɓe ne. To wannan abun ko na waɗannan alamomi, mutum ya daɗe da rasuwa, in an tashi gyaran kabari ko ruwa ya ci makabarta a je a tono mutanenmu, wannan abu ya fi so shurin masaƙi mu a cikin lamarinmu. Kuma wannan abin a wato idan ma mutane ba su fahimta ba, daman wato asalin abin mu'jiza ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabawa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai a hadisai mabambanta daban-daban cewa idan an masa tasalimi yana ji. Wani lokaci sahabbai sai, ya Rasulullah, yanzu wanda ya ce da kai assalamu alaika ya Rasulullah, yaya za ka ji bayan ka diddige a ƙasa? Ya ce a'a, inna Allah harrama alal ardi akala luhumul anbiya. Ya Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. To Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa, ballantana shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban ulul azmi, sayyidul wujudi. Wannan wato cewar ƙasa ba ta cin jikin annabawa. To ashe ko idan aka samu abin da ya zama mu'ujiza, To idan an same shi ga wani wanda ba annabi ba, sunan wannan abun karama. Shi sa da yawa zaka samu a ƙasashen da sahabban manzan Allah suka rayu aka binne su, so da yawa in an wani abu ya biyo ta hanya, akan samu an tono wasu daga cikin sahabban annabi garau, ko wanda suka je yaƙi daga cikin sahabban manzan Allah a tono su garau. To abin ko da aka ce ƙasa ba za ta ci jikin annabi ba, mun ji wannan mu'jiza. Ƙasa ba ta ci jikin sahabi ba saboda karamci na Ubangiji. To sai aka samu wata ɗa'ifa wanda mu a nan Kano, idan ma kowa bai sani ba, abin da mu muka sani, wannan makabarta tamu ta nan kyam, makabarta da muke kiranta makabarta Shehu Man Tijjani, an gagga haka da yawa, da kuma sauran wasu makabartu an gagga haka. Ko a yanzu mutum yake so zai zo Kano ya samu ma'aikatan makabarta haliyan ko a yau, ka ce da Allah wani irin abubuwa kuke gani na mamaki ga makabartar akasarin bayan Allah da ake binnewa masu yawan istighfari salatin annabi ne, za su gaya ma wannan labari. A to abin ku da aka ce Allah ya ba annabawa na daban, manzanni an ba su wani abu na daban ya zama mu'jiza, ta zama karama a cikin mutanen ku, ba za ku yi biki ku yi murna ba kuwa kan wannan?
Alhamdulillah.
Ba za ku samu shaidar akan daidai kuke ba? To akan daidai muke, sai dai Allah ya bar mu akan daidai din, ya ƙara mana tabbatar da mu akan daidai, domin hanyar daidai hanyar istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Mun sha faɗa mu ta haddi mu ce duk abubuwan da wasu mutane suke na alhairi ɗaibin mu tana yi, sai dai kullum abin da muke kira kada mutum ya bararraje ya zama ya yi wato amnu min makarilla, ya ce to tun da ya ji haka zai daina ibada. A'a, wa abudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin. Amma tabbas wannan hanya tamu ganauce, jiyauce, taɓauce wannan hanya. Allah ya bar mu a cikinta, Allah ya raba mu da mummunan ƙarshe, albarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan aya abin da take nuna mana kenan. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ya qaumi, ya ku jama'ata, imalu ala makanatikum, kowa ya je abin da zai yi, tunda ma abin haka ne. Wannan amri ne na gatse. In kana aikin banza bari, kar ka ji an ce wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. A gaban inna atadna lizalimina naran, ka ji ƙarshen azalimai. To saboda haka anan da aka ce kowa ya je abin da ya ga dama, ai ba ana nufin ka je ka abin da ya ga dama ba, a'a, akwai magana a gaba. Eh, halatikum inni amilun, ni mai aiki ne, in ji manzan Allah. Allah ya gaya manzan Allah, ni mai aiki ne, aiki na salaha, wa innaka la ala khuluqin azim. Kaga anan aya tana nuna mana aiki, aiki, aiki. Malam, kar kai da'awa. Da'awa tana hallakar da ɗan adam. Da'awar kashafi ko da'awar nasaba ko wani abu na wani ɗorawa kai an isa a gurin Allah da'awa ka dai wa firra min da'awa wala tamtamu wala tatamu laha. An ga matan a cikin Yaqutul Farida, ku guji da'awa da ifsha'i sirri da nuna wa kai matsayi. Abin da yake hadari a cikin hanyar mu muna faɗarsa, wato al'amnu min makarin lahi yana zama illa a cikin al'ummar mu, Allah ya kare mu. Da'awa da ƙaryar kashafi da ƙaryar nasaba, wannan abu babban hadari ne. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare al'umma. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Abin da ake nema gare ka, gare ni, gare ku, aiki, kuma aikin da ikhlasi, kuma ya zama aikin akan sunnar manzan Allah yake. A yi aiki. Amma idan an taru magana a tara ta da magana, sunanta magana, magana sau magana a tara da magana sau magana, sunanta magana. Abin da ake nema aiki. Kada ya zamana kana da awani wane ne, ko ni jikan wane, ko ɗan wane, ko ni mai mukami kaza ne. Allah gafarta malam, aikin ka ya nuna. Wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ka gaya musu ku yi aiki, ku yi aiki, Allah zai ga aikinku, manzo Allah zai ga aikinku, mu'mine za su ga aikinku. To ballantana irin wannan zamani ne yanzu da aka haɗu a guri ɗaya, a gida ɗaya, a gurin mazauni ɗaya, duniya gaba ɗaya a guri ɗaya ke yanzu. Duk wanda yake yin aiki Allah yana gani, manzo Allah yana gani, kuma mu'mine yan uwansa za su gani. Eh, yana cewa wa kullu dhi amalin fil khairi mughtabatun wa fi bala'in wa shu'min kulli dhi kasali. Eh, wa kullu dhi amalin fil khairi mughtabatun, duk wanda aka ce yana yin aiki to ana sa masa burin alhairi. Yanzu ko mutum da ya gama karatuka ya zama na bashi da aiki, ai jingine yake, takardu su zama jingine. Mai aiki shine mutum.
Saboda haka addini aiki ya ce ni, ba da'awa ba. Shine inni amilu, annabi ya ce ni aiki nake. An gane yayi. Allah ne ya ce da manzo Allah ka gaya mun cewa kai aiki kake. Aiki, aiki, aiki. Da ƙoƙarin siyasa ne ya samu mukami bai aiki ba, bai komai ba. Aiki ake. Allah ya wata ba da'awa ba, ba na gaji kaza kaza ba, yi aiki. Yawa, in ka yi aiki Allah ya gani, manzo Allah ya gani, kuma duniya za ta gani. Duk ko makiyin kan kana aiki ya san kana aiki. Halaga ko makiyin ka duk kiyayyarsa in kana aiki wallahi tallahi ya san kana aiki. Manzo Allah ya ce inni amilun, ni aiki nake. Jama'a mu ma aiki muke. Ai wani masoyin mu a lokaci na ga masa wani abu da ya ganni ma zo da yake. Wai in wani lokaci ana ta tarurruka ba ga wani baka ganka wace gini nake. Sai ce kai gini ko akwai wahala, ka san su zasu zamanin bulo da siminti, a ginin al'umma. To matasan da yanzu da aka gino su, yaro da yake da ya zo gaban ka ya shekara 27 a gaban ka goje, ai ya zama mai gida. Ai sai yanzu aikin yake fitowa, gini muke. Kuma har yanzu ma ginin muke. Har yanzu ginin muke yi. Amma zala ne ce inni amilun, ni mai aiki ne. A to annabi ne ce yana aiki, kai ma in kana aiki kana aiki. Yawwa, kai Shekul Islam aiki ya zo yi. Shi sa an yi, an yi a ture, an yi, an yi, kullun ƙara gaba aiki. Kullum kowa ya ɗebo guguwar sai ya ɗebo shi, wai yana tsammanin zai gwabci irin nasa. Wani mata cikin rigar Shehul Islam ne zo shi ma wai gausi ne. Kaji munafiki. Kaji munafiki. Kwanan nan an kawo mana wani diwani daga wata ƙasa can, wani sababbin diwani. Muna duba, wai hacca ake kada wanda ya duba ma littafin sai mai nahawu, sai mai sarfu, sai mai balaga, sai wai. Muna dubawa sai gashi tun a baitin farko. Na gaya maka a baitin farko akwai wasu anan da muna zaune da su aka wani a baitin farko. A farkon ma bismillah ka duba wannan suka na ce ku je ku duba alu baki yawa a rahmanu. Ban taba ganin bismillahir rahmanir rahim da alu baki ba sai a wannan littafin. Da alu baki. To duk wanda ya da'awar wani abu na mukamin walaya Allah sai ya kunyata shi. Wallahi wannan karatu ne mai tsada yan uwa. Karatu ne na cikin gida mai tsada. Duk mutumin da ya da'awa, ya yi da'awar shi ne gausi, shi ne kudubi, ko wani kashifi ne shi, kuma ƙarya ce dan neman tuwo ne, wallahi ka rubuta ni na gaya ma sai ka kunyata tun a duniya. Tun a duniya sai ka kunyata. Ka yi aiki tsakaninka da Allah ka, in ka yi aikin ma ka bar Allah ko ya karɓa? Ko bai karɓa ba? Yawa, ai ba ka da tabbas. To, aji dai inni amilun, ni mai aiki ne, ala halati akan halina. Mun da cikin tafsirin. Fasaufa ta'lamuna, kuma za ku sani. Fasaufa, wannan saufa fili ne ba mustaqbali, fili ne mudari'i, amma yana zama mustaqbali domin shi fili mudari'i ana gane mustaqbalin sa ne da sa ko saufa. Kalla saufa ta'lamuna, ko sai yaqulu sufaha'u minan nas. An gane ko? Fasaufa ta'lamuna. To anan kamar yadda muke rugugutawa, ƴan uwa mu yi aiki, ƴan zawiyoyi mu yi aiki, masu kwamitoci mu yi aiki, al'umma musulmai mu yi aiki. Aiki in an yi aiki, aiki baya faɗuwa ƙasa. To saboda haka fa sawfa ta'lamuna, za ku sani man takunu lahu aqibatu dar, za a samu suwaye suke da kyakkyawan makomar gida, suwaye suke da kyakkyawar makoma. Da mu da masu karyata mu da masu kaza, kowa ya aiki, tafiya tana tafi. Aya a yanzu akwai abubuwan da mun gane wasu Shehu Malam Atiku, ko mu gane musu ba? Suna a'a, ka a faɗa ruwa, ka a faɗa ruwa, ana ruwa baba, ruwa baba, tun jim sai ga baba ya faɗa ruwa. Mun gane wasu Shehu Malam Tijjani abubuwan da suka faɗa, wanda suka ɗauko bige suka ce gaskiya ce, ana gaya musu abin da babba bai hango yaro ba zai hango ba. Sai gashi yanzu ba sa na, amma jijiyoyinsu irinsu mun gane musu. Yau da za su dawo a ce wallahi abin da kuka faɗa cewa kan mu shiga ɓangare kaza, duk mun ga ƙarshen maƙaryata. Sai su ce to abu yayi daidai, amma ku ci gaba da jan hankalin kuma jama'a ku takun kuma su kuma su tsaya da gaskiyar aikin su kuma. Ai abin da za su faɗa kenan. To mun gane wa sha'anan wanda idan suka tabbata ga wannan abun da ya afku ba, abin da ya afku a Najeriya daga 2009 zuwa 2021 ɗin nan, haliyan da ake ciki, wanda duk yake arewa, yake Najeriya, yake cikin tawaga ta musulunci, ya ga abin da ya gamu da sunan musulunci, ya ga abin da ya afku ko ya ji abin da ya afku.
Ya ji abin da ya afku da cikin sunan ƙungiyanci na musulunci. Wasu ma abin bala'in ya bi har malaman da tukunyar tebori tebori, sai ta ambaliya. Ina borin zai dawo? In baka san borin tukunya ba, ka je gurin mai dan wake. Eh, ba ka zuwa ne? Za ka ga yadda tukunya take bori, ina ta dawo? Kanta take dawowa. To mun gane muku. Shehu Tijjani bin Usman, sadakata ya dan Usmanu, sadakata ya Shehu Malatiku, sadakata ya Shehu mai hula, sadakata ya Shehu Masani Kabanka, sadakata ya Shehu dan gogo, sadakata ya Shehu Malam Ino. Kun yi gaskiya. Sadakatu, kun yi gaskiya wallahi. Duk gashi mun gani. Fa sawfa ta'lamuna. Kaji fa Alqur'ani, za ku gani. Kan kai tsammanin wai da kafiran, a'a, tafiya shi Qur'ani jiya ne, yau ne, gobe ne, jibi ne ma. Ta'lamuna, za ku gane wanda yake da kyakkyawan makoma, al'aqibatul mahmuda fi dar al-akhirah, kyakkyawan gida abin yabo a ranar lahira. Hal nahnu am antum, shin mu ne ko ku ne? Haba, wannan an dai ba isiyakin Qur'ani da hikima ba, annabi ma ya ce ku ne ko mu. Allah gafarta ma. Sai dai kawai da yake shi wa'azi, ka san usulubi manzo Allah yake koya mana. Duk lokacin da zaka faɗi wa'azi, wani lokaci ko da masu laifi ne, ka dinga sa kanka a ciki, ka ce al'umma muna cikin kaza, al'umma muna cikin kaza. Ko da kai ka san kai ba hakan kake ba, sai ka ce, sai ka ji mai shi ka san wa'azin. In kana so kai wa mai wa'azi mai laifi wa'azin da zai ji daɗi, akwai usulubi da ake bi na duk barnan mai barna da ka masa wannan laifin, ka masa wannan wa'azin, sai ya ji kamar ma shi abin yayi daidai. Ka ce duk ibadan mai ibada, duk ibadan kan Allah ya ga dama sai sa ka auta. Sai ka ji mai barna ya ce yawwa, wato yana so ya ci banza shi. Kana hakan alaina nasarul mu'minina. Usulubi ne na da'awa. Yanzu banda usulubi na da'awa, ya manzo Allah zai gaya ma da nassin Allah cewa za a je lahira a gaya kafirai, sai mun je za a gane shin mu ne da gaskiya ko ku ne? Kai ka zauna usulubi ne na da'awa kurin na jawo hankali. To wannan shine abin da usulubi ne. Kada mutum kullum ya dinga tsane kansa yana ta cewa kowa mai laifi ne. A ballantana ma mu masu laifin ne ma haliyan mu din ma. To sawfa ta'lamuna, za ku sani wanda yake da kyakkyawan gida, mu ne ku. Innahu, yanda fa lamari yake babu canji, shine ai sha'an, yanda fa lamarin yake, la yuflihu zalimuna, azzalimai ba sa samun rabauta. In dai mutum zalunci ya sa a gaba, ko da yana ganin ana cewa wanda ya zalunci Allah zai masa kamun azaba, wani kuma ya yayi zalunci, yayi zalunci, yana zaune ko ciwon kai baya yi. Ayya, akwai ranar kin dallanci. Inna rabbaka labil mirsad. Rana ɗaya Allah zai dagula ma lissafi. Ai da yawa za a ce ma me yin kaza Allah yana tafiyar da arzikinsa, Allah yana tafiyar da kaza ɗinsa, sai kuma ga wani duk ya cika waɗannan sharaɗoɗin, ya cika sharaɗoɗin da sai ya gamu da bala'i, kuma sai ga lafiya ake ƙara masa. To sunan wannan abin istidraji. Wato kiwon ragon layya, kiwon bajimin sarkin fawa. Bajimin sarkin fawa, a bashi dusa akan lokaci, a bashi ƙaiƙayi, a bashi kowa, a bashi harawa. Me ake jira? Ranar yanka, ranar jajibere. Saboda haka azzalumai ba sa samun rabauta, su ne kafirai asalan, da kuma duk wanda ya sanya wa kansa rigar zalunci, ko da ba kafirin ba ne. Yawa, ko da ba kafirin ba ne, kuma Allah ya haramta zalunci ga halitta gaba ɗaya. Ko kafirai ba a ce ka zalunce su ba, babu gaira babu dalili, ba a ce ka zalunce su ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
Wannan aya a cikin wannan sura ta Suratul An'am za ta yi bayanin halayyar Larabawan jahiliya kafin zuwan manzon Allah. Bada wa biqa'ul ard zulmun wa zulmatun fa sharaqatil arjabi dal'at ahmadi. Haka Shehul Islam ya gaya mana a yaban da yawa annabi ko?
Na'am.
Bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arja bi tal'ati ahmadi alayhi
صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
Bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arja bi tal'ati ahmadi
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
Bada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa biqa'ul ardi, amma sasannin ƙasa duniya kenan, sasannin ƙasa duniya gaba ɗayanta zulumun, zalunci kawai ake. Wanda ya fi ƙarfin wani kawai shi zai je ya ƙwace dukiyar wani, ya ƙwace matar wani, ya kama 'ya'yan wani ya mai da su bayi. Kaman dai idan baka gane rayuwar kafin manzo Allah ya zo ba, rayuwar lokacin jahiliya, ka kalli fina-finai na namun daji. Kawai in zaki ya ji tariya masa kawai sai ya bari ya guje turmishe ta, ba mai cewa komai. Ko ya bi mazo ko ya bi gada ya turmishe ta, ko irin damusa ta dai abin da ta ga dama ta kama, ba alƙali. Daman alƙalan dajin su ne zakokin, su kuma su suke kamewar. To gurin wa za ka kai ƙara? To kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo aka duniya take. Zulmun wa zulmatun fa sharaqatil arja, sai sasanni suka ɗau haske falau bidal'ati ahmadi, saboda bullowar annabi Muhammadu. To wannan aya abin da za ta gaya mana, bin ayi zambin qutilat. Balarabe zai kafa wa kansa hujjoji wanda babu gaira babu dalili na gargajiya ne. To wala Allah ma a cikin gargajiyanmu ta nan kurkusa akwai abubuwan da ake kafa wa kai ba daidai ba ne. Haka misali, ka san an ce wai mata an yanka dabba wai ba sa cin marena. To wai gaya musu, wai haramta wannan abu ne na jahiliya. Matan kun samu marenan rago ku gasa ku ci. Akwai irin waɗannan da yawa da suna da yawa daga kamar a cikin al'adar Hausa Fulanin ma. Wai ba sa cin mare, ko mace ba ta yanka. Akwai familin da ba sa cin damo, akwai familin da ba sa cin naman saniya. Ai tana da girma a gurinsu. To ba Indiya ya fi ka sanin girman ta, shi a gurinsa ma ba ma yanka ba, shi a gurin ba Indiya ma, shi saniyan ma.
Na'am.
Wai saniya a gurin ba Indiya fa masu bautar ya shanu, su a gurin su saniya Allah ce. Akwai inda ba Indiya in yi kayan ka saniya sai dai taka ta kai ka, dan zai iya raba ka da taka rayuwa. To kaga waɗannan idan suka zo ranar Idi, suka zo ƙasar musulmai ranar Idi, ai za su ga alloli a kwance.
Gaskiya kuwa.
To duk irin waɗannan larabawan jahiliya duk sun yi, shine Alkurani zai gaya mana. Waja'alu, ga halinsu yanzu an shiga. Sai suka sanya su kafiran Qurayshawa na gargajiyar kafirci, lillahi mimma zara'a, abinda suke shukawa min alharsa na amfanin gona, sai ce ana cin kaza ba a cin kaza, abu kaza na Allah ne, abu kaza kuma na gunki ne. Sai su je su haɗa su a guri ɗaya. Idan na gunkin ya faɗa cikin na Allah, sai su ɗauko su ce a'a Allah ai wadatacce ne, bata shi kai Allah ai kai mai wadata ne, shi gunki shine ɗan ƙaramin alhaki. Saboda haka sai a ɗauko na gunkin nan a mayarwa da gunki kayansa. Amma idan ɓangaren na Allah ne ya subuto ya faɗa cikin kayan gunkin, sai ce ai Allah ai wadatacce ne, ai kama wada. To in an aje haka na Allah sai ya ƙare. Kaga wannan zalunci ne. To zo na idan kafiran jahiliya ne suka yaka, ai yanzu haliyan a al'umman mu akwai abubuwan da suke na Allah ne an bar su wasarairai. Wai zaki lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qalu anut'imu man law yasha'u Allah at'ama. Suratu Yasin ta kama mana irin wannan. Ina irin wannan a yanzu? Malaman addini an bar su wasarairai. Makarantun addini an bar su wasarairai. Harkoki na addini an bar su wasarairai, amma harkokin da suke na rayuwa ne su aka fi kambamawa. Kaga wannan za ta zo wato wani hali ya yi kama da wani hali. Kada dai abin da ba za a gaya wa ina yanzu ba, idan mutum musulmi ne mai sallah mai la ilaha illallah shi ba kafiri ba ne. Amma duk a lokacin da ka fahimci cewa abin son zuciyarka shi ka fi girmamawa, amma abin Allah ka bar shi wai Allah ya kare, to ka dan kwaikwayi irin waɗannan hali na jahiliya. Allah ya kare mu. Wajibi ne mu mutunta lamarin Ubangiji, mu girmama sha'air Allah. Shine dai abin da Alkurani zai gaya mana, shine amfanin gona wal an'ama da kuma su Wato dabbobin ni'ima din, kaga suratul an'am da ma aka ce nasiban, sai suka wato kallafa wa kansu, suka kirkirar wa kansu wani rabo, yasrifunahu, suna wani rabon idan sun yi na amfanin gona da dabbobi. Wato asali dai shi dan adam a cikin abin da yake samu na dukiya ko na amfanin gona ko na dabbobi sai ya taimaka. Ko tun a jahiliya suna wannan. Ina fata ka a fahimci wannan.
Na'am.
Ashe yanzu a cikin musulunci kada mutum ya ce ma ai hanyar Allah ba komai. Ai ta inda aka karya tsarin makarantun allo kenan. In mun da cikin gida.
Na'am.
Ta hanyar da aka karya tsarin makarantun allo, malami Alaramma za a kawo masa yaro sai ya shiru ya kara, tunda gurin na Allah aka kawo, to shi ba zai ce ai komai ai komai ai komai ba, bayan kuwa shi ba mai akwai ba ne. Daga ƙarshe sai zamana an bai yaron shi yana kara, kuma ya tura yaron neman wani abu wasu kenan. Kaga an faɗi ba nauyi kenan. Ana fata an fahimta.
Na'am.
Shi ko tsarin bature za ka kai masa musamman private school, kawo ka banki ma za ka je ka biya. Yanzu a makarantun addini malami ya ce je ka banki ka biya, sai ce kai na Allah ne. Ai na Allah ai ba sai a na Allah ake wa hidima. In baka sani ba kai musulmi, a halar Allah ake hidima, a halarar Allah ake hidima. Amma yanzu mu Hausa za ce kaga kaman ba malaman Allah ba, kaman ba na a'a, Allah ne ya ce a na Allah zaka motsa aljihunka. A na Allah ra'aitu haqqal haqqi haqqal muallimi, ra'aitu haqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hibzan ala kulli muslimi, laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan li ta'limi harfin wahidin alfa dirhami.
La ilaha.
Abinda wannan baitin ya ce a ƙarshe dai, na ga mafi cancantar haƙƙin da za a biya kuɗi haƙƙin malami na addini, kuma shine wajabci mafi wajabci akan musulmi. Ya cancanta ga malamin addini in yi sanar da harafi ɗaya a bashi dirhami 1000. Dirhami 1000 ala gafata mala ake bayawa. Wai in ɗalibi zo gaban ka ka rubuta masa alif, ka ce alif, ya ce alif, ka riƙe eh, to sai babansa sai ya kawo dirhami 1000. Dirhami 1000. Shi kuwa dirhami 200 a yanzu ya kai naira miliyan 2. Dirhami 200 ya kai naira 2,053,000. Kaga miliyan 2 a ƙyale ma 53,000 kai malam, tunda yancin ka muke kwatowa, kai ka ƙyale 53,000. Ko kuwa ina malaman islamiyya, ina malaman allo, eh?
Na'am.
Ku ƙyale, ku yafe 53,000, ku haƙura. In yawa, in kun biya wa yaro alif ya gane, za a ajiye muku miliyan 2 sau biyar, miliyan 10. Kuɗin sadaka na alif miliyan 10. Gobe sai ina? Sai ba'un, ita ma miliyan 10. Jibi sai ta'un, nawa? To kaga mala in iya nan ma ya biya ya isa. Ko ba alaga da wala? In iya nan ne ma ko alifin ba'un ta'un miliyan 30 za a biya. Mun yafe 53,000 uku. Makarantar ta ɗan yi ta yi discount ne haka, ko ba haka ba? Ko ba ta discount?
Tayi.
Yau ya kamata a yi wa su iyayen yara discount. Yawa, kar ka zo ka ce ai harkar Allah ce, malaman nan sun fiye ƙarya ne malam. Ba jahilan jahilai na Larabawa su suka zo da irin wannan idea.
Na'am.
Su ce na Allah ba shi da wata daraja, na abin san ransu shine mai daraja. Da yake Allah Allah ne, da muka ƙyale na Allah muka tafi na rayuwar, sai kuma rayuwar take wahalar da mu. Ai ta wahala, amilatun nasi ba, aikin babu, abubuwa duk gashi nan. Na Allah aka bari. Ehe, Qur'ani ne, shine abin da Alqur'ani yake faɗa. Yasrifunahu ila difan, sai su ware wani in baki su zo su ba su, wal masakin, su baiwa masakai, talakawa kenan. Wal shurakaihim, wani ɓangaren kuma sai su ware wannan na gumaka ne. Nasiban yasrifunahu ila sandatiya, masu kulawa da gumakan nasu. Kana kufaru Makkah, Shehu Ibrahim Nyass ya ce yanda lamari yake, su kafiran Maka suna yin rabo irin wannan na dukiyoyinsu gida biyu. Shay'un, wani abun, innahu lillahi, ce na Allah ne tabaraka wa ta'ala.
Idza wajadu daifan, idan sun samu bako to shine za a bashi na Allah, sai su bashi na Allah tunda sun bayar a hanyar Allah. Idan an samu bako, wacce sadaquna alal masakin, su ba da sadakoki da wani abu, duk wani ɓangaren Allah ne. Waje alusha li alihatim, sauran kuma su ce na gumaka ne. Aidan ana juyar da su zuwa gumaka. Faqalu, sai su ce haza lillahi. Ai karatun ya fito ko? Wannan rabon na Allah ne wanda suke ba baki da talakawa. Bi za'amihim, haka suka riya kawai. Qalu hadha nasibullah, wannan shine rabon Allah, a ba baki a ba talakawa. Wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne, in ji su. Fa yaj'alunahu fi khazanatin wahidatin, sai je su ajiye shi a suto ɗaya, a suto guda za su ajiye su. Ka gane ai? Da ɓangaren na Allah da ɓangaren na gumakan, duk a suto ɗaya suke ajiye su. Wa iza sakata shay'un min nasibillah, idan wani abu ya faɗo daga ɓangaren na Allah ila nasibi alihatin, ya haɗe da na gumaka, qalu, sai ci uturku, ku bar shi, ai Allah shi wadatacce ne, shi Allah ai wadatacce ne, ba sai wani ku bar wa gumakan nan, ku bar. Kaga an wulakantar da na Allah kenan. To wulakantar da abubuwan da suke hanyar Allah ce, wannan al'ada ce ta mushrikan Larabawa, mu daina ta, mu taimaka wa lamarin addini. Kun gane? Qalu uturku, kai mai bin mu ka duba 0 na 3 suratul an'ami, shafi na 248, a cikin muke wannan karatu. Uturku, uturku, ku bashi, Allahu ganiyun, ai Allah mawadaci ne. Wai za su kaza shay'un min nasibi alihatin, amma idan ɓangaren allolin ya dan fado ila jihati nasibillah, ya fada cikin na Allah, to me yasa ba za a ba Allah ba? Ai ba sai a ba na Allah ba shi ma? Ai balance, in wani dai in da rabon za su yi na adalci, in dai fadowa abin yi, wanda ya fada cikin na ko'ina sai a bashi, ko kuma wanda ya fada na ko'ina a mayar da shi. Ai shine rabon gaskiya. Ko dai ya zamana wanda ya haɗe da na wani a bar haka, ko kuma duk ya faɗin ya fada a mayar masa. Ba ma idan na Allah ya fada cikin na gumaka, to shikenan sai ce ruduhu, kuma yawa. In na gumaka ya fada na cikin Allah, sai ce kuma yadda shi. Shine Allahu huwa allazi razaqahum. Ka tuna fa Allah ne ya azurta su da dabbobin, ya azurta su da amfanin gona, amma sai suka zama su ne wa Allah, su ne wa lamarin Allah rukun sa kai nan kashi. Wannan a jahiliya ma kenan suke irin wannan rabo na jahilci, ba su yi adalci ba a cikin rabo. Shine walam ya adilu fil qisma, kai wannan rabo babu adalci. Lima lam yabqa, saboda abin da bai wanzu ba, illa an yaj'alu lahu nasiban wa li ghairi. Kuma ma hasali ma waye gaya ma ana haɗa Allah da gumaka ma tukuna? Asalin ma abin ai barna shi, tunda sun yi shirka, kuma a cikin shirka suka sake laifi, kai laifi laifi kan laifi. Na farko sun yi shirka, na biyu kuma sun zo sun yi laifi cikin laifi, domin sun hana Allah ma nasan. A haka ma zo suke su ƙwace na Allah. A haka ma zo suke su ƙwace na Allah. An bar makarantun addini ba taimaka musu ba, a haka ma kuma so ake a rugurguza makarantun ma addinin kuma. A haka ma so ake rugurguza harkokin addinin kuma. Duk gashi nan a yanzu muna ganin irin wannan, ko da dai masu hakan su ba za mu kira su kafirai ba, sai dai su ji tsoron Allah. Fama kana li shurakaihim, abin da yake na mushrikan nasu, na abokan shirkar tasu, fala yasilu ila Allah, abadan ba za su taimaka hanyar Allah da shi ba. Duk abin da yake na mushrikan nasu ne na son zuciyarsu, ba za su taimaka hanyar Allah ba. Ba ruwansu da hanyar Allah, kawai ka je kai ta kanka. Kuma yanzu kaga ɗaliban nasara ai galibi kusan haka suke. Ɗaliban nasara wanda suka sha nasaranci fi ƙarfin su, yan boko a gida ba ruwansu da magana Allah kawai. In ma za a cuce su sai dai a biyo ta wani ɓangare kawai, amma ba hanyar Allah ba. Amma a hanyar banza kam a yanzu nan zaka ji mutum ya kashe kaza, ya kashe dubu kaza, ya kashe miliyan kaza, ya kashe kaza a hanyar son zuciyarsa. Yanzu sadakar da ake baiwa talakawa a ranar zaɓe ta Allah da Annabi ce? Wai ranar zaɓe su oman nan, Allah kiyaye a ba mutum omo waye zaɓe. Eh, har awara. Me yasa ba su baya ba baya? To duka waɗannan abubuwa duk ga su nan yanzu muna ganin su haliyan. To ka ji dai abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, fa ma kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah. Su duk abin da yake nasu ne, ba ruwansu da hanyar Allah kawai, ta ma lalace. Sai kuma gashi hanyar Allah da ake ta tadewa ita ce dai mai dorewar. Eh, ita ce dai mai dorewar. Eh, kaji alga ta malam. Ilallahi kullu, wato abin da zaka duba nan yanzu ba littafin Alqur'ani ba ne. Har yanzu in ka je kasuwa Alqur'ani cikin sauƙi zaka same shi. Kuma shine kololuwan littafi awwalan wa akiran, azalan wa abadan. Babu littafin da ya kai Alqur'ani. Kuma yanzu da ka tafi nema da yan kuɗin ka zaka samu. Amma akwai littafi na chemistry a yanzu idan ka neme shi sai ka sha wuya. Eh?
Kuma daga ƙarshe a yi ta aikin, a yi ta aikin, ba hana chemistry aka ba, hana tsarin likitanci aka ba, amma da ƙarshe dai a yi wal Allah ka ji ma likitocin ƙasar guduwa suke zuwa wata ƙasar. Kwanan nan wasu likitoci suke tafiya suke cewa to akan me? In sun gama sai su tafi wata ƙasa saboda sun fi daraja a can. Kuma nan in ya yi rashin lafiya, in ya je can wata ƙasa din, su zai samu na nan su yi masa aiki. Kaga ashe kenan duk inda aka yi mugunta, muguntan sai ta koma kansu. To a taimaka hanyar Allah ƙwarai da gaske, musulmi kada ya sami irin wannan mummunar hali. Ta hanyar Allah da aka ce ka taimaka mata, ka je ka taimaka mata. In baka taimaka mata ba, waye zai taimaka mata? Shine dai abin da yake kawo a nan, fa ma kana li shurakaihim fala yasulu ila Allah ila jihati kullu shay'in sakata min janibi shurakaihim. Shi Ibrahim yana sake maimaitawa duk abin da ya faɗo daga ɓangaren abokan shirkar tasu, abu wato gumakan, ila janibin lahi raddu, sai su ɗauke su ce ai ba na Allah ba ne, ai Allah wadatacce ne. Eh, shi ka san wato baran taɓa wata magana.
Na'am.
Dan boko ya kira wanda yake ganin ya fi ka wayon kai dan Arabiya ne. Ka gane, gani yake kaman baka san rayuwa ba. Gani yake kaman baka san duniya ba. Kaman baka da wayo. Wasu ce ai ayyata kallahu kuka irin wannan. Allah ya ji kan shi ma sani kafan ga.
Na'am.
In yi wanka, ya wanki, ya guga, ya ɗora hula, ya karya ta. Khalifa Malam Faruk Mariga shi ke faɗa irin wannan, yake faɗa. Wai sai a zo a samu Shehu Sani Kafanga irin ƴan wayan nan. Malam kai irin wannan kwalliya haka kaman ɗan duniya, ya ce to ni ɗan lahira ne? Ni ɗan lahira ne? Yo kai wa almajirin Shehu Ibrahim irin wannan wayan? Ai ta Shehu Jahalabi. Shehu Jaha ya samu zuma zai sha, mai zuma ce ake cewa Shehu Jaha ya fara laftar zuma daga yi masa tayi. Daga yi wa Shehu Jaha tayi kawai sai zai fara ɗiban zuma yana sha, sai mai zuma yake so ya masa dabara. Ya shehi, wannan zuma yana sa rama. Shehu Jaha ya ce wala daman kiba te mun yawa. Ni daman kiba kam te mun yawa, ya ci gaba da lafta. To haka ya kamata kai wa duk wanda yake ƙoƙarin ya raina ma hankali dan ya ganka da wanjun Arabiya, dan ya ganka da wanjun salaha, yake so ya ma wayo wai shi dan zamani. Nuna masa tun kafin ai ɗaran aka yi kwambi. Eh? Ai haka suke. Ai ba ruwanku da duniya. Ai wannan boko wani tsoho zan shiga ya ce malam ai ba ruwanku da ya malam tsaya. Ni ba haka ba ne, in ka samo ta ka kawo ta.
Gaskiya ne.
Ni na san yadda zan yi da ita. Ba sai a ce wannan yaron da wannan tsohon ba? Suna zaune dattijo da jikansa. Wani mai kuɗi ya zo wucewa, ya zo ya ajiye wa baba dattijo 500, ya ajiye wa ɗan ƙaramin yaro ɗan jika ₦500. Yaron mai wayo ne sai ca ba baba dattijo, wannan ka san hoton jikin ₦500 waye ne? Ba Tafawa Balewa ba ne? Mai rawani? Musulmi kuma sunansa Abubakar. Ya ce baba to yanzu kai baba ba dan abin ka ba ya kawo ka ɗauki kafiri ga musulmi ɗan uwanka, wai hoton jikin ₦500 ko ba musulmi ba ne? Ya ce baba kun ce mu so musulmai yan uwan mu, to ya kamata ka ɗauki musulmi ɗan uwanka. Sai baba dattijo ya nuna wa yaron yanzu ya zo duniya. Ya ce ai abin da ya sa ka ga na ɗau wannan kafirin, mu tsakaninmu da kafiri sai kisa.
Sai kisa.
Ai kashe shi zan. Kai ka je ka ajiye. To haka ake so mutum ya zama watsakakke a addini. Shehun mu Shehu Ibrahim wayayye. Saboda haka muna kiran almajirai, kada ka kuskura ka sanya wa kanka rigar da zaka jawo wa musulunci kaskanci. Ko ba haka ba ne? Kar ka kuskura ka sa wa kanka rigar akwai inda tawazu'u ma fa bai halatta ba. Mu daga gama na akwai inda ba ma tawaru. In ka ga mun yi tawaru, wallazina ma huwa shiddau alal kufari ruhama'u bainahum, a Qur'ani muke daukowa. In a tsakaninmu ne ka san girman Allah da manzon Allah, ka san girman darajar mu, to ko tsinke kasa ba za mu daga ba. Amma matuƙa kana nuna ka isa, to ashidda'u alal kufari. Alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sabun iz uqadu ila al ahwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Waccan aya take fasarawa. Yace Ibrahim ya ce ina da saukin hali ga mai bin annabi. Amma wanda zai zo yi min wayo ya jana kansa zuciya, to impossible, ba zai yiwu ba, ba za mu yadda ba. Saboda haka mu ba za mu sanya wa kanmu rigar kaskanci ana anuka la, mu ba anuka lau ba ne. In kalmar almajiranci ma ta zama wulakanci ce, mu ba almajirai ba ne kwata kwata. Mu ba almajirai ba ne, mu manya ne. Amma fa a gaban wanda yake ganin almajiranci kaskanci ne, amma a gaban malamai mu kolawa ne.
A gaban na Allah mai tawaru, mu masu tawaru ne. Haka ba mini rayu anan.
Na'am.
Wannan kawai nesa muke gayawa, amma haka muke. Amma duk ko giyar wake mutum ya sha yake a wannan unguwa, ya san a tsaye muke. Ba ma ɗaukar raini. Ba za mu yadda ba. Shi yasa kullum muke cewa a yi wanka, a yi wanki. Shi yasa a nan ba dan karatu ya ƙure ba, zakiru da zai tara suma, ya tara dauɗa, ya tara ƙazanta ba daidai ba ne. Ba mu yadda da wannan ba a ɗariƙa, ba mu yadda da wannan ba a faira. Ka yi wanka, ka yi wanki, ka yi sana'a. In kan boko ne ka ci gaba, in mai ilimin addini ne ka ci gaba, ka zama tsayayye, kar a raina ka. Eh?
Na'am.
Yawa, domin kafiran Larabawa su ne suke kullum su raina halaran Allah. Ya ce ai bari a bar na Allah haka, a bari a bar na Allah haka, ba za mu yadda ba. Shi yasa Shehu Ibrahim ai ya gaya ma wa rijalid dini yumkinuhum an yakunu rijalus siyasa. Anan mun yi wani bako, wani malami wasu lokuta yake cewa ai babu siyasa. Gashi almajirin Shehu Ibrahim ko bai ga wannan wani ba bakatuna yake cewa ai kada malami ya siyasa. Kuma gashi mu matasa mu duk sun haddace wannan huɗu ba ta Shehu Ibrahim. Mu anan mun an samu masu kai siyasa, ka zama soja, ka zama ɗan sanda, ka zama immigration, ka zama likita, ka zama pilot. Ba ba gane ba?
Na'am.
Yawa, kada ka kuskura ka sa rigar almajiranci ka jawo almajiranci wulakanci. Yawa, shi yasa duk irin waɗannan biye-biye da ake guraren inda za a wulaƙanta almajiranci ba na yi, kuma wanda iya yadda da ni ba ya yi. Amma in ka zo kai da girma da girmamawa, to muna mu'amala da kai, muna maraba da kai. To yan uwa, lokaci ya riga ya ja dai. Wannan ayar abin da take magana kenan. Eh, wato sai su wulakantar da lamarin Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim. Amma duk abin da ya zama na Allah ne, to sai su zo su ƙwace. An gane? Eh, in malami wata addu'a zai yi, sai a dan bashi dan kuɗi kaɗan. Amma in asibiti aka je gurin likita, yau da a ce mace tana naƙuda, ai rubutun sha muna yi, mun yadda ai ko? A ce wani yana da wani kat maganin naƙuda, mace ko operation za a yi mata, in aka rubuta wallahi sai ta haihu misali. Ai akwai irin waɗannan lakunkuna kuma da izinin Allah. Ai mun san wasu, kuma za mu baya ba nan. Tunda ba harkar bara muke ba nan. An gane? To a ce wannan malamin da zai yi rubutun a haihu take, idan ya rubuta, da wuya a kuɗin Najeriya a ɗauki naira 10,000 a bashi. Wannan abu ne mai wuya sai wanda suka san ma mutuncin addinin. Sai ya di, ai ka san wannan. Da wuya mutum yana da lakanin da za a sha a haihu take da izinin Allah kuma. Eh? A ɗauki naira 10,000, wala Allah naira 500 za a bashi. Saboda shi ai na Allah ne. To wannan fa shine karatun da ake ciki a yanzu. Wannan ayar abin da take magana kenan. Saboda ai shi na Allah ne, sai a ɗauki naira 500. Wala wasu zai su bashi naira 100 ma. Shi kuma malam sai ya karɓa, ai shi na Allah ne, wani Allah baya kaɗan. Ƙarya kake. In kana da abu da yawa baka ba Allah da yawa ba, yayi kaɗan. In ba ka da shi ne ka ba da kaɗan ɗin, sai a yi ma wazani da imaninka da kaɗan ɗin da ka bayar. Amma idan aka je gurin likita ba, eh, sai ka yi kaza, ka tafi private irin hospital ɗin nan, za su karɓi 500?
Ko kula ka ba
Ko kula shi dai ba za a yi ba. Ba ni ba ne. To wannan shine wannan point na cewar abin da ya zama na Allah sai mutane su wulaƙanta shi, amma abin da ya zama san ransu shi suke kambamawa. Wannan abu kamar yana tale da abubuwan da jahiliya suke yi ne. Shi yasa ba ma son a wulaƙanta mana addini, ba ma son a wulaƙanta mana malamai, ba ma son a wulaƙanta mana shehannai. Malaman addini masu daraja ne. Ehe, an gane? Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim, wa ma kana lillahi idza in saqata ala nasibi shuraka'i qalu utruku, utruku, ku ƙyale shi, Allahu ganiyun, sa'a ma yahkumun. Ko kuwa wannan abin na hukuncin su ya munana. Eh, za mu kwana a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wannan ce muke gaya masu bin mu a karatun zawiya tun shekarun nan tale-tale. Wallahi waɗannan matasa da a yanzu suka zama mana gwalagwalai. Allah ya musu albarka. Mu matasan mu sun zama mana gwalagwalai saboda haka muka taso. Mun san contribute, mun san haɗa kai, mun san haɗaka. Ko jiya sai da wani bawan Allah, ɗan boko ne na gaske. Na to mun tsaya da shi. Ya ce almajiran ka suna ba mu mamaki in suka tashi abunsu, kai ka ce gwamnati ce ta shiga ai wannan abu.
Na ce wallahi tallahi kuma su suke yi. Mu dai mu taɓa zuwa gurin gwamnati mun ce ta ba mu naira kaza ba. Ko ka taɓa zuwa ne? Nan wani ɗan siyasa ya zo ya ce ya ba mu kaza, na tashi na ce mun ba da ita. Ko ba ka?
Gaskiya ne.
A nan aka zo, ko ba ka? Ya ba da kaza, yana ganin ya zo da kuɗi da yawa ya ba mu. A take muka tashi muka ce wannan abun ya gigita mutanen gari. A ba ku dubu kaza kuma take ka, to ai mun tara goman wannan abin da ya bayar.
Sosai kuwa. Wallahi.
To wannan haka muke so mutane su tsaya da kafarsu. Mun kafa gidauniya, dole mu sake maimaita wa ƴan uwa ita. Gidauniyar mu malam zaka taimaka, sa abin da zaka taimaka ba wai dan mu kaskantar ma da kai ba, kanka ka taimakawa.
Gaskiya ne.
Yau in ka sa wani ba cikin kanka ka taimaka. Yawa. Gidauniyar mu, gidauniyar yada ilimin addinin musulunci da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce ai ko? Ta zawiyar malami ne mai diwani, shine kan sunan gidauniya din. Lambar account 000 4121725, Jaiz Bank. Shine abin da muke ta faɗa kullum, kuma muna gaya wa sauran 'yan uwa, muna daɗa maimaita musu, kuma za mu ta maimaitawa su kakkafa irin waɗannan abubuwan don taimakon kansu da kansu. Mu kan mun kafa, kuma laya tana kyan rufi. Yawwa, ga lambar waya na alaga wata malam, kana neman kai mana gyara ko ka ba mu shawara ko mu mu baka. Yawwa, amma kaka manta da taimakon gidauniya, ko naira 1000, ko naira 500, ko naira 100, ko naira miliyan, ko naira tiriliyan, kakka manta. In ba haka ba ma dai kana sa data, in dai ka ji ni da data ka ji ni, kuma sadaka ka ba su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ko ba su ake raya ba. Kuɗin da al'umma suke sa yanzu a kamfanin da ake sa data, in an tattaro ma na wata guda a iyaka jihar Kano kaɗai, ƙananun kuɗi ne? To kai ka buga da lissafin na arewacin Najeriya, ka buga da abin da ake. Kwanan nan akwai tashar da irin waɗannan ta intanet ɗin aka rufe ta, ta Toyota. Toyota ce ko an buɗe ta dai, ko za a buɗe ta, ana shirin buɗe ta. Ai asara sai ga za su, saboda zunzurutun kuɗin da muke zuba musu. Saboda ya zama dole sai mun zuba za mu kalli labaran duniya, za mu ji abin da ake ciki. Amma hanyar Allah ka ƙi zubawa, zuba a kawai mun kafa baka da hujja. Kada ɗan Tijjani ya ce ai ba mu da haɗin kai, a'a kai ne baka da haɗin kai. Ai in an tara, a'a alaga wata malam zo nan in an tara ka ga me za a yi. Ba gari a kusa da gida, zo ka gani. Amma kullum muna discouraging ɗin kanmu, muna ba mu iya ba, wallahi mun iya. Allah zai taimake mu. Walladina jahadu fina lanadiyannahum subulana wa inna Allaha lamal musinin. Ba mu yadda cewa yan dariƙa ba mu ba mu da ka gamu da ɗan dariƙa ka kula da zai kama kenan. A'a, ba mu yadda ba, kai ne baka da haɗin kai. Zo mu haɗu ko ku haɗu ku kafa nan a inda kuke. Na faɗi lamba wayata 07036232721. Sai mun haɗu a karatun gaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.